Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A rayuwa na sha ganin mutane da Allah ya ba su dama suka yi amfani da ita suka wulaƙanta mutane, amma ƙarshen su bai kyau ba. Wannan ya zama darasi gare ni, ya kamata kuma a ce ya zama darasi ga kowane ɗan adam. Ina yarinyar da suka wulaƙanta?
Dadi, ita ce wannan. Sunanta Karima.
Abinda momina ta faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne, ranka ya.
Suwaye da suwaye suka haɗu suka yi miki hakan?
Akwai Jibril da kuma Samira da Saudat.
Kin manta baki san da shi cewar akwai na kowa a ciki ba.
Eh, saboda shi ya karɓi sakamakonsa tun yanzu. Don haka babu shi.
Abinda ta faɗa me gaskiya al'amarin?
A ranka ya daɗe, wallahi wannan abin ba haka ba ne. Sharri ne kawai. Ta ya za a ce da ni da Hajiya Nafisa mun aikata wannan ɗanyen aikin? Ranka ya daɗe, me muke nema da za mu aikata haka? Allah ya taimake ka.
Za ka iya rantsuwa da girman zatin Allah cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne? Sai mu rabu da kai.
Inna lillahi.
Baka ce komai ba, kai muke jira.
Wallahi in dai baka canja halinka ba, wallahi ba za ka gaba da duniya lafiya ba.
Tabbas ranka ya daɗe. Wallahi abin da Karima ta faɗa gaskiya ne. Tabbas na san na aikata ba daidai ba.
Kafin zuwan MD da Umar Hashim babban ma'aikata, kai ne chief accountant. Ka taɓa zama ka yi tunanin dalilin da yasa aka cire ka daga wannan matsayin?
A'a.
Hajiya Sara ta kawo ƙorafin rashin cancantarka akan wannan muƙamin. Wannan shine dalilin da yasa na sauke ka. Sai dai tunanin bari mu ɗauko Umar Hashim mu ɗaura shi akan wannan matsayin, saboda muna tunanin hakan zai kawo ci gaba a babban ma'aikata. Muna tunanin cewa yin hakan zai sa ka shiga taitayinka. Kash, ashe mun kashe maciji ne ba mu sare kansa ba. Amma insha Allah yau za mu sare kansa.
Mamana, wani ƙorafi ke da shi a kansa?
Eh, akwai. Malam Ali.
Ranke daɗe.
Ka kawo mai girma Matawalle shaidar kuɗin da Jibrin ya karɓa. Ka ba mai girma Matawalle.
La hawla wala quwwata illa billah. Ke, daga yau ba ma'aikaciyar ma'aikatan nan bace ki. Na sauke ki.
Dan Allah Daddy, ka yi haƙuri. Daga yau na daina izza. Insha Allahu zan koma daidai yadda mutane suke.
Lokacin da ake ƙoƙarin gaya miki gaskiya, ake amfani da hadisai da ayoyin Kur'ani a waye miki da kai. Me yasa baki saurara ba? Sai yanzu da lokaci ya ƙure miki.
Wallahi Daddy, zan gyara. Idan kuma na ƙara yi, za ka kore ni daga cikin wannan ma'aikata.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Amma dai yanzu daga yau ba sunana Hajiya Izza ba. Sunana
Ke, yi min shiru. Ba na son shashancin banza. Za ki zauna na tsawon lokaci a gida. Idan kin gyara, za mu gani. Da kin san yadda kika karya daraja da martabar gidan Matawalle, ba za ki buɗe baki kika yin wannan maganar ba. Ba tarbiyya ta bace wannan. Karima kyau. Ina baki haƙuri akan cin mutunci da cin fuskar da suka yi miki. Ki ɗauka cewa wannan abin ya faru da ke ne saboda wani matsayi da Allah yake so ya kai ki.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ka ba mu albarkacin wannan rana ta Lahadi. Kamar yadda kuka sani, duk ranar Lahadi muna kawo muku shirin mu mai alfarma, mai albarka, Izzar So, mai ilmantarwa a tashar mu ta Bakori TV. To yau ku tara Izzar So kashi na 77 yau zai zo muku a tashar mu ta Bakori TV, a wadda take da subscribers 780,000 da wani abu. Domin ci gaba da kallon Izzar So, sai ku je kuma da subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa a wannan tasha tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.
Shirinku al'ummar duniya.
Cibiyar magani ta Alfa'ida Islamic Medicine Center, muna ba da magani akan dukkan matsalar da ta shafi al'umma.
Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida muna ba da magunguna ingantattu masu tushe da asali.
Kamar cututtukan sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da kurajen gaba da fitan farin ruwa a gaba.
Rikicewar al'ada, ciwon mara da ke damun iyaye mata.
Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da kankancewar gaba.
Muna ba da maganin matsalolin istimna'i ga waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawa.
Ku hanzarta zuwa cibiyar Alfa'ida, za ku samu magani da izinin. Dubunnan al'umma sun karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida kuma sun yaba da aikin magani.
Kamar sanyi na infection ko mai sa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje ko mai ɗaukewar sha'awa da sanyi mai hana haihuwa.
Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi.
Kamar masu fama da cutar hawan jini da matsalar ciwon siga, ciwon hanta da ciwon ƙoda. Cibiyar magani na Alfa'ida ta ƙware wajen haɗa magani ingantattu cikin ilimi.
Duk mai buƙatar magani A duk inda kake a faɗin duniya, za mu tura maka magani har inda kake. Ku kira waɗannan nambobi, za ku same mu a koda yaushe.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp.
Za ku same mu a Maiduguri, jikin Open Air Theater, gefen gidan zu.
Batuni ma ba zan ki begen Dallatu ba, ba zai yiwu in riƙe shirin in ta samu ba. Jirgin ledar na goɗi bai san ya sauka ba, duka mai zagin Masari bai san 'yancin shi ba. Makishin ƙasa mutane shaida ne, wasu sun baro gini turan zane. Shi aiki yake yi wa al'umma ne, mai rainawa al'umma ɗan kuka ne. Shi Dallatu ya zamo alkhairi ne, Katsinawa suke faɗin shi jigo ne. Akan fannin lafiya nake so na yi magana, ku je General Hospital na Katsina za ku tuna. Ku je General Hospital na Funtuwa ku yi jinjina. Ga General Hospital na Daura ba magana. Ga General Hospital Malumfashi da ya gina. Da na Musawa an gina shi don manya da kankana. A kan Kiyama ya gina, a Bindawa ya gina, a Kafurma ya gina, a Musawa ya gina. Batun harkar lafiya tilas mi tutiya. Uwa Haibat ce take batu. Yar Fatas kuma Haibat take batu. Baitukan gwamna Masari mai halin yan aljanna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fata na gari Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri? To kuma tso kusa ku ji kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah, zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi, ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Ko san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar, a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Rai dangin goro ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa, tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11, Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 090.
66652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giyaɗe Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.